Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Talata 24 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Maris na shekarar 2024. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na taimakawa 'yan Najeriya da hatsi duba ga halin matsi da suke ciki. Ministan Noma da Samar da Abinci Sanata Abubakar ne Kyari Ministan Noma da Samar da Abinci Sanata Abubakar Kyari ne ya bayyana haka a wani bayani da ya fitar a shafinsa na Twitter. Ƙungiyar ɗaliban kwalejin fasaha ta Najeriya ta bayyana ƙudurinta na son taimakawa matasa tare da ƙarfafa musu gwiwa akan sana'o'in dogaro da kai. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata ziyara da suka kawo gidan talabijin na Matashiya TV a jiya Litinin. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ya yi kira ga 'yan kasuwa da su sassauta a kan farashin kayan abinci bisa gabatowar watan azumi. Sarkin ya kuma yi kira ga masu kuɗi da su taimaka wa marasa ƙarfi da kuma mabukata a cikin watan na Ramadan. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya bayyana ƙarawa ma'aikatan jihar kuɗi na ₦10,000 kowannensu. Hakan na zuwa ne a cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikatan jihar ya bayyana a birnin Dutsen jihar Jigawa. Aƙalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu bayan da mutane 28 suka jikkata a wani hatsarin mota da ya afku a hanyar Zaria zuwa Kano. Hukumar kula da afkuwar haɗura ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce lamarin ya faru ne sakamakon gudun wuce sa'a da direbobin ke yi. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da kuma Ahmad Tudan Fulani. Ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.